Ana ƙaryar sharifantaka. Duk wanda yake neman wani abu sai ya miƙe sai ce shi jikan annabi ne. Kuma wallahi ko ƙarya yake, akwai wanda saboda san annabin suna girmama shi a haka. Ba haka ba ne? To tunda an zo wa mutane ta wata ƙofa wacce bata inganta ba, to dole mu koma zuwa mutane ta ƙofar da ta inganta, mu sauke su daga abin da yake ba daidai ba, mu ɗora su akan abin da yake na daidai ne. To amma wace hanya za a bi? Zafi da zagi shi zai canza abin? Ba shi ba ne abin da zai canza abin. Karatu yau da gobe shi zai canza abin. Wannan masallacin kowa ya san irin ɗauki ba daɗi da rigimar da aka yi ta yi sama da shekara 5, tun daga ran da aka buɗe masallacin nan. In za ku tuna ranar farko da aka sa cewa za a buɗe masallacin nan, ina ganin sun yi gangami ya fi mota 40. Gari gari suka zo nan suka ce wallahi nan unguwar nan masallacin, suka ce wallahi ba isa ba, ba za a buɗe masallacin nan ba. Duk kun san haka. Saboda ba ma son tashin hankali, ba ma son rigima, muka bi hanyar da aka kauce ba a samu an yi faɗa ba. Duk kun san wannan. A nan wannan ƙofar sai da suka zo suka makala makulli da hoton Shehu Ibrahim Inyass a ciki. Shine akwai wanda daga cikin ƴan uwa, Malam Isa, ya ce kaga matsalar mutanen nan, mun zo za mu karatu da asuba wata rana, ce su ana ƙoƙarin a nuna wa mutane Allah, suna so su nuna mutane wani tsoho nan. To sai da ga Malam Muhammadu Sanan ya sani, sai da aka ɗauki kusan shekara 5, duk shekara an ce maka Ramadan ya zagayo, sai kaga muna da kes in ma a kotu, ko muna da kes a ma'aikatar addini, ko muna lokacin ina ganin kwamishinan 'yan sanda Tambari Yabo.
Malam, sai da ya ce mishi ba in ya kuma ma lokacin Boko Haram ta ya ce wallahi ya kuma magana yana ciki.
Ka gani? To kaga sai da kwamishinan 'yan sanda lokacin wanda yake jagoran fitinan ne ya ce wallahi in ya sake tada rigima a nan gurin, wallahi sai ya saka cikin 'yan Boko Haram. Sannan rigimar ta yi sauƙi. So kar ku ɗauka wasu maganganun idan ana yi wani bai san dalilin yinsu ba. Yanzu ba za ka taɓa tsammanin yadda suke da'awar su musulmi ba ne za su nuna mana irin wannan ƙiyayya ta ƙarshe. Ba za ka taɓa tsammanin ainihin wato haka ba. To sai da aka ɗauki kusan shekara 5, duk shekara babu lokacin da in wani abu ya taso, ma'aikatar addini, wajen hukumar tsaro ta farin kaya, wajen ina ne, babu inda ba je ba. Kuma muka ƙi yadda a yi faɗa, kuma ba wanda ya taɓa jin an yi faɗa akan wannan maganar aƙida ne. Ba za mu bari ba, ba za mu daina ba. Duk wanda ka ga ba mai magana akan aƙidarsa ba fasida, sai dai wallahi in karatu bai zo kanta ba, amma wallahi sai mun yi. Yawwa, wannan ita ce magana. In kana maganan za a yi tashin hankali ko za a yi rigima, mu da ma ba baki ba ne a nan unguwar. Yadda kake jin ɗan gari ne kai haifaffe, mu ma a nan aka haife mu. Yawa, kuma duk yadda mutum yake jin cewa yana da zafin kai ko wata rigima, ba sai an faɗa maka ba, ka je ka binciki tarihin kowa, kowa ya san kowa. Shikenan, ka je kai bayanin aƙidar ka nan. In muna yi ba mu ce sai ka zo ba, ko kuwa kamar yadda kai ma in kana yi a masallacin ka ba zuwa muke ba. To baka isa ba kuma inda muke da iko mu zo za mu bayani akan wata aƙida, mu ce aƙidar ba daidai ba ne, ga dalilan mu na ba daidai ba ne. Saboda renin hankali ka taso daga wani guri ka zo inda muke karatu ka ce wai ana zagin malaman ku ko ana zagin iyayen ku ko shehunan ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za a zauna lafiya ba, za a yi rigima. Duk wannan an yi su. Muka zo aka gama wayancin rigingimin nasu, wancan masallacin na gidan Zuntu, aka zo lokacin wani famanin sakatare shi ke jagorantar Beru, Malam Musa na 'yan gwari, wanda da ake ce masa Izala zafi zafi, kun sani, ya zo yana karatu a masallacin. Su mutanen gidan sun ɗauka cewa Malam Musa Ahlus sunna ne. Tun daga guguwar Shi'a ta farko, Muslim Brothers, daga nan sai zamantu ya bi tafiyar Shi'a. Amma mu tun a lokacin mun sani, don muna zuwa mu je mu tattauna da shi, mun san cewa yana da aƙidar shi, amma jama'a mutanen gari ba su sani ba. Akwai ranar da muka je da rediyo, wani kawai yanzu da social media ta bayyana, yanzu yaran da galibi suke rigima a harkar social media yanzu, na rantse da Allah, da zamanin da ake sai da kaset ɗin rediyo ne, wallahi ba wanda zai cire kuɗin shi ya sai kaset ɗin su ya saurara. Mu ba social media ta sa aka san mu ba.
Mu dama sanannu ne tun kafin bayyanarwa. Akwai wanda su kuma yin sai da social media ne ta zo sana ake sanin su. Saboda haka wasu yaran da kake ganin su yanzu, shekarun da na fara da'awa, in ka cire shekarun, abin da zai ragu a cikin shekarun su wala bai da yawa. Saboda haka wani ya ɗauka cewa ko yanzu aka fara gwagwarmayar nan, kai ka sani tun da rediyo na kaset da muka je za a yi muƙabala da shi a tattauna ya ƙi fitowa. To da aka zo ran da ya mutu kawai shi kenan, ana so an zo za an tare za a mai sallah, shi ya rubuta wasiya cewa in ya mutu Zakzaky zai mai sallah. Kawai sai aka ga Zakzaky ya zo, shikenan sai maganan shi an ci sai ta bayyana. Aka zo masu gida suka ce suna buƙatar masallacinsu. Da suka ce suna buƙatar masallacinsu, 'yan shi'a suka ce ba za su tashi ba. Rigi-rigi aka ɗauki rigima har ma'aikatar addini aka kai, wanda muna faɗa wallahi na daga cikin kurakuran da gwamnati ke yi wanda yake kawo fitina da rashin zaman lafiya. Duk lokacin da wannan waya ga mai ita, wani ya ɗauki wayar wani aka tafi wajen hukuma, ba aikinta ba ne ta karɓi wayar wanda ba tashi bace ta mayar ma da mai waya wayar shi. Sai ya ce a abin da ya kamata kai, duk da ya tabbata wayan nan ba tashi ba ne, to kai riƙe nan, shi ma ya riƙe dan a ci gaba da ja haka. Ya za a zauna lafiya? To sai aka zo wai ma'aikatar addini sai ta hukunci wai su su ci gaba da karatu a gurin, mu kuma mu ci gaba da yin sallah a gurin. Haka fa aka yi fa. Mun zo muna yin tafsiri a nan gurin, wai sai ga waɗannan 'yan shi'an suna zuwa mana nan masallacin da daddare saurara karatu da makamai. To duk wanda ya zo wajen karatu da makami, ai ka san ba karatu zo yi ba ko? Ga abin da muka ga an wa Malam Musa Sahabi a Zaria na ta'addancin da suka mai, kuma kawai wani wai saboda ni ne shugaban zaman lafiya na duk duniya da kewayenta ma gabaki ɗaya, sai ka zo gurin karatu na ina kallon ka da makami, ka zo ka zauna ka tashi in zira ma ido. Daga nan ne kawai na ya fatawa, na ce duk wanda kuka kama shi da makami ya zo wajen karatu, billahi allazi la ilaha illa wa, kakku jira wai a kai ma hukuma, ku hukunta shi tukunna, duk abin da zai biyo baya daɗe bai biyo baya. Wasu da muka fara rigiman nan da su suka tsorata suka gudu, su ne kuma suka je suna zagi wai na ya zama ɗan caji na ya hamasa. Na ce to ka bari kai da ba ɗan nan. Muka zo ga rigiman masallacin Tireta, haka muka zo aka yi ta. So wanda bai san ababen da suka faru ba ba zai isa ne ba. Kuma har gobe haka nake, ni ba zan takari kowa ba, amma kada wani ya zo ya takare ma inda muke. Shikenan kawai sai a zauna lafiya. Kuma muna faɗa da kyau, muna ƙara faɗa, ba wanda ya isa ya hana mu karatu akan kowace aƙida. Wallahi sai dai in karatu bai zo kanta ba, amma sai mun yi. Shi yasa ko ga akwai karatuttukan da in na fahimci za a samu matsala, ban yi masallacin kowa, sai in dawo nan in ce a zo nan a yi. In sa karatun sandan in ƙarfe in an fara karatu ƙarfe 7, in na ce sai 10 za a tashi, sai 10 za a tashi. Wanda ya zo in ya ga dama ya jira ya jira, in sallah ta kawo ka tafi inda za a yi sallah. Ba dai ni ba ne shugaban, to sai sanda na ga dama za a tashi, ba shi kenan ba. To wannan yana daga ciki. Don haka maganar da yake faɗa, wallahi lokaci ya yi ahalus sunna bai kamata su bari 'yan bid'a na musu hujumi ba a matsayin wai ana tuhumar ka da kai maƙiyin annabi ne. A'a, ni kullum abin da ban yadda da shi ba, ban yadda da defense ba, wai ka kawo abin kare ni, ban yadda da wannan ba. Gara in kawo abin da kai za ka koma kariya. Wannan ita ce ka'ida. So matsalar san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama matsala ce ta 'yan cikin gida. Me nake nufi da 'yan cikin gida? Wanda musuluncinsa ita tabbata, to shi ake tattauna san annabi da shi. Wanda musuluncinsa yana da matsala ma, to shi ya fara tukunna inganta musuluncinsa kafin a zo a tattauna san annabi da shi. Wannan ita ce ka'ida. Yan cikin misalan da Malam Umar ya ta bayarwa irin waɗannan muna da su maganganu na rashin ladabi da kamba makai da waye da waye da aka yi. Kuma duk ga littattafan nan muna da su. Wasu in sun zo baki ne suka ga littattafan yan ɗariƙo a labirari na sai su yi ta mamaki. A alagafa ta malam, kuma kuna karanta wannan? Na ce ai ba inda ma leƙawa ya ko ina leƙawa muke. Yanzu maganar nan da muka kawo wadda muka ce ga ta cikin kwanakiriya, Shehu Ibrahim Inyass yana faɗa ya fito daga Kaulaha zai tafi gini Kwanakiri, wanda ya yi masa rakiya, ɗan rakiyarsa shine manzan Allah. Wannan magana kuna ganin da wani shehi ne ya faɗe ta, Nan a shafin Sarki Zaki na kawo, na ce gashi Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce Annabi yana cikin jahilai. Duka 'yan ɗariƙun nan tasowa suka yi sun kwammace gara su tabbatarwa da Annabi jahilci da sai in ya kuskure. Haka aka yi muka ta turka-turka da su. A gurin su gara su yadda wannan kalmar ta dace da manzan Allah da su ya kuskure. To kuma wanda yake da irin waɗannan kwaɓoɓin, gashi nan ina nan yanzu haka, shi yasa ɗaliban da muke karatun wata da su sun sani. Malam Usman, karatun wata da muke, ka san cewa daga cikin abin da muke karanta akwai diwani. Malam Abu, ka sani ko? Duk inda muka zo akwai wata muguwar aƙida, sai in ja, sai in ce akwai barus nan wajen. Kuma haka za mu karantar da su diwani, baiti 2000 da wani abu ne na Shehu Ibrahim Yas, kuma ɗaliban da suke sai mun karantar da su. Ina na karanta, wajen wa na karanta, wannan matsalar ka ce. Ran da duk kuma na zo na yi fassara, in ka isa in ka ce fassarar ba daidai ba ce, sai in kawo maka wani malami cikin malaman ku in ce haka ya fassara. Maganganu ne wanda ba wanda zai iya kwatar. Kuma wallahi da na san da na ɗauko na ba da misali akan abin da Allah kaɗai ya kamata a roƙa a gurin shi, amma sai ka ga yana nema a wajen manzon Allah, ya ce manzon Allah ne zai masa. Allah ya sa mu dace. Su ƴan uwanmu da aka yaudara, aka ce musu ɗariƙar nan ba komai a cikinta daga istighfari sai salatin Annabi sai hailala, wallahi ƙarya ne. Abu ne aka rufe shi da wani abu a bayan shi, ba gaskiya ba ne. To wa'annan wannan su suka fi yawa a ciki, su ne 90 cikin 100. Mu kuma masu karantarwa su ya kamata mu tausaya musu. Mafi yawanci wallahi da kyakkyawan niyya suke. In aka bi hanya mai kyau wajen karantarwa da alfazun da suka dace, wallahi tallahi za a buɗe ƙirjinsu, za su fahimci cewa eh, Allahn da suke nufi saboda shi yasa suka shiga abin nan, to abin nan fa ba Allah ake nufi da shi ba, akwai matsala a ciki. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Yadda shi dan uwa Malam Umar ya zo lafiya, muna roƙon Allah ta'ala mai yadda shi lafiya. Kuma kamar yadda muka ce, gobe za mu fara wannan littafin, Allah da ba za mu yi jinkiri ba. Wa bi hadal qadri kifaya, wa salamu alaikum. Allah gafarta malam da kake da tambayoyi guda uku, gobe ka zo ka yi tambayoyin. Assalamu alaikum.